Rayuwar da ake ciki, mun ji ta bakin al'umma dangane da wannan tsadar rayuwar. Sako na farko cewa yake, "Salam, kira ga mahukunta shine su yi gaggawar takawa matsalar birki, domin nauyi ne wanda Allah ya ɗora musu, wajibi ne su sauke shi. Wannan shine ra'ayina a taƙaice." Sako ne daga Sadiku Liman. Wannan sako cewa yake, "Assalamu alaikum gidan jaridar Dala, muna kira ga shugaban ƙasar mu na Najeriya Ahmad Bola Tinubu da ya ɗauki matakin gaggawa akan wannan hauhawar kayayyakin masarufi a Najeriya, domin wallahi dubban al'umma ne ke cikin halin matsin rayuwa sakamakon wannan hauhawar kayan abincin. Daga ƙarshe ina addu'a Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙin tsadar rayuwa." Saƙon ya fito ne daga Umar Ari na dai Abadan. Shi ko wannan cewa yake, "A buɗe boda." Saƙo ne daga Zakariya Tsoho Gumel. Saƙonmu na gaba cewa yake, "Addu'a ce mafita," in ji Alhaji Murtala Mai Kano. Shi ko wannan cewa yayi, "A buɗe boda kawai." Saƙo ne daga Abdulrahid Dan Malam. Shi ko wannan cewa yake, "Sun yi nisa ba su jin kira." Saƙo ne daga Ahmad Hassan. Za mu karkare ne da saƙon Saliha Hamza, inda take cewa mahukuntan ba jin kira za su yi ba, sai dai mu ce Allah Ubangiji ya yi mana magani ya kuma kawo mana ƙarshen wannan masifa, amma har ga Allah talaka na ganin rayuwa, wallahi Allah ka iya mana ba don halinmu ba. To, ƙarshen saƙonnin namu kenan na wannan lokaci. Ku dai ku kasance da Dala 360 a koda yaushe domin kawo muku sahihan labarai da ɗumi su. Za ku iya turo mana da ra'ayoyinku ta shafinmu na sada zumunta na Facebook a jaridar Dala, ko kuma ta nambar WhatsApp 09116844474. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09116844474. Umar Isa Umar Sharaɗa har kullum shine yake sada ni da ku. Ni Aisha Abdulmumin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.